Tabbas ni gaba na jami'an tsaro suka zo nan ana aiki, sun ka ce an turo su daga local government su ba da umarnin cewa a tsaye da aiki. Tabbas jami'an tsaro ne na 'yan sanda, don sun zo har da shugabansu wanda aka kira DPO. Tare da shi sun ka zo nan sun ka ba da sanarwar cewa a dakatar da aiki.
Idan kana takara ka faɗi mazaɓar Furfura Kwaikwai, to baka ci zaɓe ba. To wannan garin mu ba mu sallafin da mun mai girma ciyaman ba, har da yake ƙoƙarin dakatar da ci gaban da ake ƙoƙari a kawo mana ba, bayan shi bai kawo mana ba.
A wani abu mai kama da turka-turka wanda yake faruwa a garin Furfuri na ƙaramin hukumar mulki ta Bungudu, an dakatar da asibiti da ɗan majalisar dokoki mai wakiltar ƙananan hukumomin Bungudu da Maru, wato ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Bungudu da Maru, Honorable Abdulmalik Zubairu ke gabatarwa, wanda ake zargin shugaban ƙaramin hukumar mulki ta Bungudu ne, Honorable Nura Umar NU, shine ya dakatar da wannan aiki. Wato dai tare da umarnin shi aka dakatar da wannan aiki. Bayan wannan zargi, mun ziyarci wannan gari na Furfuri, ga matsayin da aikin yake a halin yanzu. Sai dai bisa zargin da suka yi cewa shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, Honorable Nura NU, ya dakatar da wannan aiki, mun buga masa waya inda muka tuntuɓe shi shin shi ya dakatar da wannan aiki. Ya kuma ba mu amsa da cewa tabbas ƙaramar hukumar mulkin Bungudu ita ce ta dakatar da wannan aiki. Muka tambaye shi menene dalilin dakatar da wannan aiki, sai ya ce dalilin dakatar da wannan aiki shine ɗan majalisar bai rubuta musu takarda ba a rubuce a matsayinsu na ƙaramar hukuma cewa zai yi wannan aikin, don haka su kuma sun ka dakatar da wannan aiki. Ya ce amma yanzu sun samu takarda daga shi ɗan majalisar wakilan mai wakiltar Bungudu da Maru, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, cewa shi ne ke yin wannan aiki, kuma takardar tana gaban ofishin ƙaramar hukuma, wanda bayan an gama bibiyar wannan takarda ne za a hitar da matsaya na bashi izini ya ci gaba da wannan aiki. Ga irin tattaunawa da muka yi da mutanen na Furfuri dangane da yadda suka ɗauki wannan al'amari, da fatar a kallo lafiya.
Sunana Abdulrashid Nasiru, kuma ni haihahen garin Furfuri ne a nan bakin kasuwa. To gaskiya korafin da muka yi ga gwamnati, ko in ce ga ƙaramar hukuma, ana muna aiki ne na gina asibiti, to sai muka ji an ce ƙaramar hukuma ta dakatar. To hakikanin gaskiya al'ummar garin Furfuri ba mu ji daɗi ba, mun yi baƙin ciki da haka. Kuma a hankali na al'ummar garin Furfuri.